To kamar yadda muka alƙawartawa masu sauraro cewa za mu kawo muku abin da ya faru na jaruma guda ɗaya da ta auri jarumai guda biyu a cikin masana'antar Kannywood. Maryam Buzuwa kenan, Allah ya ji rai. Kuma Maryam Buzuwa, Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa a gidan ɗaya daga cikin mazajen da ta aura a cikin masana'antar Kannywood bayan rabuwar ɗaya. Kafin nan za mu taɓa sharhin akan wata jaruma a masana'antar Kannywood kafin mu kawo muku ci gaban wannan shiri. Wannan jaruma dai ba wata jaruma bace illa Maryam Booth. Maryam Booth jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda ita ma labarin ta mai tsawo ne, amma dai za mu kawo shi nan gaba, abin da ya faru da ita da hukumar tace fina-finan Hausa ta wannan lokacin, wanda aka ce ya ce a kawo masa ita cikin dare, wanda kuma mahaifiyarta ta ce bata yarda da wannan lamari ba, wanda kuma daga ƙarshe ma ya ce ya dakatar da ita, ta yi ƙanƙanta a Kannywood. Maryam dai tana daga cikin jaruman masana'antar Kannywood. Za mu kawo wannan dogon labarin nata, amma yanzu dai akan abin da muke kai shine a maganar Musbahu M Ahmad, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda kuma da Kumurci, wanda suka auri Maryam Buzuwa. Wanda ita kuma wannan Maryam muna magana akan ta Maryam Booth cewa abin da take yi a cikin masana'antar Kannywood ba ta dubawa mahaifiyarta, sannan ba ta dubawa kanta a ɓangaren abubuwan da yake faruwa da irin hotunan da take yaɗawa. Idan bata manta ba, a shekarun baya an ɗauko wani hotonta wanda ya fi kowanne ƙazanta a duniya, wanda ita kanta ba za ta so wannan hoton ya dinga yawo a cikin shafuka ba, wanda kuma wannan abin aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta addu'a, abin ya lafa. Amma kuma tana yin wasu hotuna wa'inda a iya cewa sun shaddadi, wanda idan mutum irin wancan abin ya taɓa faruwa da shi, ya kamata daga wani lokaci kuma ya ɓoye kansa, ma'ana dai ya dinga bibiyowa da wasu abubuwan alkhairi wanda za a manta da wancan sharrin nasa. Wanda kuma idan ya riga ma ya tuba ga Allah taubatan nasuhan, to abin da zai dinga biyowa a cikin ayyukansa ya kasance alkhairi. Maryam da ya mahaifiyarta jaruma ce a Kannywood, kuma Allah ya mata rasuwa, wanda ita ma akwai wata turka-turka da zamu ɗauko ta labarin gidan su Maryam ɗin, wanda mu muka je abin ya faru da mu har zuwa wani lokaci za mu kawo shi. Amma wannan ɓangaren dai nasiha muke mata akan wannan. Ma iya cewa muna sanar da Maryam cewa mu fa mun san komai, saboda haka ta kiyaye akan irin wannan shiga da take yi ta rashin kyauta, kuma ta yi wa mahaifiyarta addu'a, kuma ta yi abin da duk ran Alhamis za a dinga ɗaukar abin alkhairinta ana kai wa mahaifiyarta, wanda ita ma mahaifiyarta ta jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, Zainab Booth kenan, mahaifiyar Maryam Booth. Allah ya ji ƙarrayi, Allah ya gafarta mata. Ta yi abin da za a dinga shi wa mahaifiyar albarka, ana tuna mahaifiyar, ana yi mata addu'a. Shi ma za mu kawo sharhi na musamman a kanta, amma yanzu dai muna magana ne akan Maryam Kumurci, wanda haka ta duk ƙarfin suna a cikin masana'antar Kannywood. Maryam ce Buzuwa, amma ana ce mata Maryam Kumurci a cikin masana'antar Kannywood. Bayan Sha'ibu Lawan Kumurci, matarsa mahaifi marigayiya, Allah ya ji rai, Balaraba kenan, wacce bai samu aurenta ba, ko kuma a iya cewa ma ya aure ta a garin kawo ta, Allah subhanahu wata'ala ya sa a nan ne kuma ƙarshen rayuwarta. Aka yi hatsari, ƙannanta guda biyu da ita kanta Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa, wanda kuma ba a ma kawo ta jihar Kano ba, aka koma da ita garin Kaduna don yi mata sallah a can gidan mahaifan nata. Allah ya ji kan Maryam, Allah ya gafarta mata. Ita ma kuma Allah ya ji kan Balaraba, Allah ya gafarta mata. Maganar da muke duka guda biyun Allah subhanahu wata'ala ya musu rasuwa. Mun taɓa kawowa a cikin wani shiri na baya wanda Sha'ibu Lawan Kumurci duk ya aure su. Amma yanzu maganar da muke yi, auren Musbahu M Ahmad, wanda ya auri Maryam din bayan rabuwarta da Kumurci, wanda Kumurci bayan rabuwarsa da Balaraban ne ya auri Maryam din na tsawon wani lokaci, wanda ita kuma Allah bai sa sun dore dogon zama ba, kuma ba a samu zuri'a ba, ma'ana dai haihuwa bata biyo baya ba. A iya cewa Maryam din suna irin yanayi da Balaraba. A iya cewa Kumurci kamar maye gurbin marigayiya Balaraba yayi da Maryam. Ashe ita ma Maryam din kuma ba mai dogon kwana ba ce. Haka ne suka rabu da Maryam zuwa wani lokaci, wanda kuma ta dawo bayan rabuwar tasu da ita ta ci gaba da fim. Wannan fim ɗin da ta dinga yi ne daga baya kuma Musbahu M Ahmad wani ga Aminu Saira. Kamar yadda ake gani, Malam Aminu Saira, daraktan nan da yake yin fim ɗin Labari Na, wanda shi ma ya yi acting a shekarun baya lokacin Sarauniya. Malam Aminu Saira jarumi ne da a cikin masana'antar Kannywood. A yanzu haka kuma tafiya ta kai tafiya, ya zama shine uba a masana'antar, ma'ana dai ya kasance ya zama babban darakta a cikin masana'antar, wanda kuma Musbahu M Ahmad a iya cewa ƙani ne ko kuma a cewa ne ga Aminu Saira. Su kuma ƙaramin nasu Shine Naziru M Ahmad, wannan mawaƙi wanda ake ganin sa, ma'ana dai Naziru Sarkin Waƙa. Wayannan mutane guda uku da ake gani duk sun kasance masu haske ne a cikin masana'antar Kannywood, amma sai dai Musbahun shine wanda ya fara yin haske a cikin wannan masana'anta, wanda shine ya fim ɗin Dawayya har ya fito da wata jaruma wanda akan ce wasu jarumai da dama suna ɗaukar suna ko kuma sunan fim ɗin da suka fara yi yakan bi su, kamar Fati Shi'uma, fim ne Shi'uma ɗin, amma ita Rukayya Dawayya sai wannan ita ma fim ɗin sunan nasa sai ya bi jikinta, wanda Musbahu M Ahmad ne ya yi wannan fim ɗin na Dawayya, wanda suke yin waƙar a hayye dawo Dawayya, dawo ba za ki dawo ba Dawayya. To muna cikin dai wannan labari na Musbahu M Ahmad da 'yan uwansa guda ukun nan, wanda sun kasance jarumai ne, wannan mawaƙi ne, wannan darakta ne, wanda kuma shi ma Musbahun mawaƙi ne, ga kuma Naziru Sarkin Waƙa shi ma mawaƙi, wanda kuma kowanne daga cikinsu yana fitowa a cikin fim. A iya cewa dukansu jarumai ne, kuma kowanne daga cikinsu darakta ne, kuma kowanne daga cikinsu producer ne. Musbahu M Ahmad dai ya auri wannan jaruma da ake gani, Maryam Kumurci, wanda shi kuma a kasancewarta a gidan Musbahu M Ahmad Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa, wanda a iya cewa kowane mutum akwai sila ajalinsa, amma dai menene ya faru, menene ya kasance? Maryam dai jaruma ce a masana'antar Kano, kamar yadda aka sani, kamar yadda muka sanar da ku cewa a gadon asibiti a nan Allah ya mata rasuwa, shine ƙarshen ajalin nata. Wanda kuma dama muna sanar da ku cewa a wani shiri da ya gabata yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood suka yi shura a wancan lokacin, irin su Fati Muhammad ma kafin a zo kan 'yan zamani, a iya cewa su Maryam 'yan zamani ne akan su Fati. Ba fa irin kuɗaɗe ake samu a cikin masana'antar Kannywood da mota da gidaje da aikin hajji ba, da zuwa umara da kuma zuwa Dubai a shakata, da riƙe manya-manyan motoci, da riƙe manya-manyan gidaje, da riƙe kuma manya-manyan kuɗaɗe a kawun a hannu, wanda kuma za a iya ganin jaruman na wannan lokacin su kuma da wannan suke samu. Wanda dai an yi magana akan yadda jaruman masana'antar Kannywood suke samun kuɗaɗe, wanda shi kansa shugaban hukumar na fina-finai, ma'ana a ce shugaban Artist Council, an yi hira da shi ake tambayarsa yadda jaruman masana'antar Kannywood din suke samun kuɗi. Buɗe bakinsa sai yake cewa, ma'ana dai abin da ɗan jaridan ya koro masa bayani, so yake yi ya kasance ya faɗi wata sayya'a, wata mummunan layi wanda wasu da dama daga cikin al'umma suke yi wa kallon jaruman a nan ne suke samun kuɗi. Shi kuma jarumin, ko kuma a ce shugaban jaruman, sai ce dukkan wata jaruma da ya ganta da wani gagarumin abu, ko gida ko mota ko aikin haji ko wata sutura, ma'ana dai rabanta ne. Wannan kalmar rabanta ne. A nan ne fa aka dinga dabdala da shi shugaban wannan gidan rediyo da yake gabatar da wannan shiri da shi wannan shugaban jarumai, yana so ya kwakulo waccan magana da mutane suke ratayawa mata na masana'antar Kannywood, wa iyazu billahi. Wasu kuma ya iya cewa ba ma mata kaɗai ake ratayawa irin wannan kalma ba, har mazan daga ciki. Wasu kuma da dama wasu jaruman ne suke fitowa idan ta yi musu zafi su fito su yi ɓaramɓarama, su yi sakin baki, su yi tone-tone, su yi bankaɗe-bankaɗe, sai ga abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Wanda kuma dama a iya cewa ba za ka iya cewa an tara mutane maza da mata ba, ba za a samu ɓata gari daga ciki ba, amma sai dai ka iya cewa wasu daga ciki na kirki ne. Wanda da dama ana cewa idan ka yi wa mutane jam'u cewa dukkan mutanen banza ne, to ba ka yi adalci ba, tunda na Allah baya karewa, in ji 'yan karin magana. Haka dai daga baya Shu'aibu Lawan Kumurci ya ɗauki dogon lokaci bai yi aure ba bayan rabuwarsa da Maryam, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da rabon wacce zai aura, wanda kuma haka ke cewa an ɗauko wata waƙa ta Ali Nuhu ta cikin fim ɗin da yake cewa idan so ya daɗe yana aiki kamata sai ta zama irin taki, wanda a iya cewa matar ta uku da Kumurci ya aura suna kamanceceniya a waccan waƙa da Ali Nuhu yake yi, idan so ya daɗe yana aiki kamata sai ta zama irin taki. Za mu kawo muku dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood, a iya cewa labari mai dogon zango ko labari ƙarami. Muna da labarai waɗanda mu ne muka je wajen fim ɗin ta kasance da mu, da kuma irin fina-finai da ake yi da kuɗaɗe da ake bawa fina-finai. A iya cewa farashin jarumai tun daga wancan lokacin shine ma ake iya ganin wasu jaruman.
Suna fitowa su yi ƙorafi, su ce su an tashi da su, ma'ana an yi musu tashin goron zabi, ko kuma farashi ya karye da su, ma'ana ba su ko mori komai a cikin masana'antar ba. Kasancewar su wane ne su, sannan nawa ake ba su a cikin fina-finai? To za mu kawo muku farashin jarumai da farashin da ake bawa, wanda da dama mutane suna tunanin jarumai ne suke lashe kuɗi. Idan an ce wannan fim ɗin ya ci naira miliyan 1 a misali, a iya cewa dukkan jarumai aka bawa. Akwai wasu mutane da ake kiran 'yan bayan fage, da Turanci kuma crew, su ne suke lashe mafi adadin fiye da wancan kuɗi da ake bawa jarumai, wanda su wannan crew ɗin sai da su ake kallon fim. Idan ka ji sauti, crew ne ya tsaya tsayin daka ya kawo maka shi. Idan ka ga hoto ya yi clear, crew ne ya kawo shi. Hatta abinci da za a ci, da sutura da za a saka, da samar da gurin da za a yi fim ɗin, crew ne ya kawo muku shi. Za mu kawo muku cikakken bayani na wasu sirrika ma da suke faruwa a cikin masana'antar. Za mu yi su na minti ɗaiɗai da kuma masu dogon zango. Inda kun kasance da wannan tasha tamu, kun danna subscribe, kun danna ƙararrawa, shirin zai dinga zuwa a gare ku a kodayaushe.